أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, matayen annabi mu ‘ya'yanku ne.
Iyayen muminai
muna gaishe da ku,
matayen annabi mu ‘ya'yanku ne.
Tabaraktallahu rabbana jalla taimaka, ka ƙaran yawan basira domin na harraka, na tsaro yabo ga masu girma da ɗaukaka, matayen annabi don kwa iyayenmu ne.
Iyayen muminai muna gaishe.
Ofishin yaɗa kasa-kasai na addinin Musulunci da ke nan ƙasar Saudi Arabia, wato maktabut ta'awuni lid-da'wati wal irshad wa taw'iyat jaliya da ke nan Makka al-Mukarrama, mahaifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke gabatarwa da yan uwa musulmi Hausawa da kuma dukkanin mai jin yaren Hausa waɗansu muhimman kasa-kasai masu ɗauke da takaitaccen wato
Ummahatil mu'minin, matan annabi wanda suke iyaye ne gare mu.
Wanda Sheikh Umar Abdullah Hausawi, wato wanda muka sani da suna Malam Rajab, a limamin masallacin Juma'a na Amiriya da ke nan Shara Mansur ya gabatar. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wannan malami da alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yawaita irin waɗannan malamai a cikin wannan al'umma ta mu ta Hausawa da ke zaune a Saudi Arabia.
A farkon yabon bara na gaishe da uwar gida, ina gaida ke uwar gidan annabi sayyada Khadija, domin da dukiya kika ayyada da'awar Rasulullahi manzo mai sanmu ne.
Iyayen muminai muna
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، darasinmu da za mu fara daren yau insha Allah ya shafi ummahatil mu'minin, matan annabi wanda suke iyaye ne gare mu, iyayenmu ne kamar da Allah cikin Qur'ani ya faɗi. Bayan mun yi abin da ya shafi al-khulafa ar-rashidun, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, bayan shi kuma mun yi al-ashar al-mubashirin bil janna wanda muka yi bayanin su. Yau kuma sai ummahatil mu'minin, matan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Za mu fara a jerin su na wajen aure kamar da tarihi ya bayyana. Da farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure na Khadija radiyallahu anha. Wannan kuma tun gablan annabci auren yake, kuma za mu yi bayani dalla dalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta shekarar ta 40 a duniya, shi ko shekarar shi 25, mana ta guje mishi da shekara 15, kuma ita ce matar shi ta farko. Kuma in ana cewa cikin mata, kamar da za a bayani hadisai sun bayyana, a duniya duka mata huɗu suka bambanta, ɗaya daga cikin su ita na Khadija radiyallahu anha. Ma'ana ta kai a haɗa ta da Maryam bint Imran, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam, da Asiya bint Muzahim, matar Fir'auna, wanda Allah ya ambace cikin Qur'ani, wanda Allah ya bayyana su ne mata na gari wanda suke na ɗaya. To na Khadija tana tare da su, kamar da insha Allah za mu bayani. Mai biyo mata a jere wajen aure Sauda bintu Zam'a radiyallahu anha, sai kuma Nana Aisha binta Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha, sannan kuma mai biyo mata Hafsa bintu Umar ibn Khattab radiyallahu anha, sannan Zainab bintu Khuzaima radiyallahu anha, sannan Ummu Salama radiyallahu anha, sannan Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, wanda Allah ya daura aurenta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sammai na bakwai. Can Allah subhanahu wa ta'ala ya daura mata aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba mutum ba. Sannan kuma Juwayriya bint al-Harith radiyallahu anha, sannan Safiya bint Huyay radiyallahu anha, sannan Ummu Habiba radiyallahu anha, sannan kuma ƙarshe Maimuna bint al-Harith radiyallahu anha. Sai kuma mai bayanin kuyangu wanda suke sadaka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sadaka masu yawa, kuma za mu ambaci Maryam al-Qibtiyya, mahaifiyar dan Annabi Ibrahim, wanda ita ce mahaifiyar shi. Yan wa musulmi, wannan a taƙaice abin da za mu tattauna. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala Allah ya taimaka muna. Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha ita ce matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta farko, kuma ana mata suna a jahiliya at-tahira. Yan wa musulmi, ka ji wa jahiliya, musulunci bai zo ba, ana bautar gunki, ana shan giya, ana caca, ana duk abin da kuka sani, amma sunanta at-tahira.
Wannan inkiyar ta ce mai tsarki, wance mai tsarki inkiya ce, amma sunanta Khadija radiyallahu anha. A jahiliya mutane maza da mata sun saba in suna da wani abu ya daure musu kai, wanda yanzu an suke cewa wai istikhara. Suna da istikhara ta jahiliya. Aka istikhara suke he su je gurin gunki, shirka ce. Su je gurin gunki, in mutum zai aure sai ya je gunkin nan, akwai gurin da ake rubuta takardu a zuba takardun nan, in aka motsa su haka sai ɗaya ta fito. To takarda ɗaya misalin aure na a rubuta yi auren ko kuma karkai. Na uku kuma a sa takarda fara ba komai a ciki, sai a juya, in ta fito yi auren, sai ya gode ma gunkin, ya gode ma wanda yake bauta ma, tunda ba Allah ba yake bauta ma, ya je ya ci gaba da abin da zai yi, mai kasuwanci, mai tafiya, mai duk abin da zai, duk abin da zai, sai ya zo ya istikhara. Wannan maza kenan, balantana mata. To mata taro suke su yi garke, kamar mace 50, 100, su tafi gurin wannan wani gunki ne ya yi suna a hanyar Madina. In abu ya daure musu kai, su je su taru su kewaye shi kuma su yi ta abin da suka saba. Sannan shaidan kuma abin da ya ga dama yake da su, ya ce kaza da kaza. Shaidan yana zuwa ya shiga cikin gunkin, daga can ya dinga magana, ku yi kaza, ku yi kaza, a ɗauka gunkin ne yake magana. Shi ko dama aikin shi ne saboda ya batar mutane. A taƙaice an samu wani mutum, ba a san wane ba, tarihi ya gwada kuma ba a fa sunan shi ba. Duk sanda suka zo gurin gunkin nan sai ya zo ya rinka barin yana faɗa musu magana mai daɗi wadda za ta ya jawo hankalinsu su yi nesa daga gunkin. La'alla mutumin nan irin wanda suka karanta at-taura ko injil, yana bauta ma Allah da addinin da ya wuce na da, ko addinin Annabi Musa alaihi salam, ko kuma addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya rinka ja hankalinsu kamar yana gwada munin aikin da suke kakkuyi. To daga cikin abin da ya ce shine ya shafe mu, za mu yanko. Yake cewa ku kuma mutanen Makka ne ma, wanda an ce akwai wani annabi, annabin ƙarshe ya fito, zai fito daga garin ku, ku zo gurin gunki kuna shafar shi, kuna duka, kuna kaza, yana musu faɗa. Ai abin da ya kamata cikin ku, ku dake ɗaya cikin ku ta dage ta zama ita ce matar wannan annabin, ba bauta ma gunki ba. To a lokacin dai su magana bata musu daɗi ba mata, tunda jahiliya suke. Suka ɗauki dutse suka jefe shi, ya tafi nesa dan kar su mai rauni. Na Khadija radiyallahu anha tana cikin su, amma bata jefe shi da dutse ba. Kuma in mutum yana cikin mutane, duk abin da suka yi a ɗauka shi ma yayi, ko da yake bata faɗi munin magana ba, bata jefe shi da dutse ba, amma maganar nan da ta faɗi, maganar da ya faɗi ta haddace a zuciyarta. Ta zo gida tana ta tunani har abada. Abin da ya kamata cikin ku wata ta dake ta zama matar wannan annabin, ba bauta magunki ba. Ai haka ya kamata ku yi. An ce kuma annabin cikin ku ne, daga garin ku zai fito, kaza da kaza, kuma lokacin shi ya gabato, ba mu san yaushe zai fito ba, amma ana kusa. Duk wannan a rubuce yake fa a cikin littafin mutanen da, kuma yana cikin faɗin Allah subhanahu wataala. Ko da yake littafin nasu an samu juyin da aka yi, an samu ƙari da rage abubuwan da suke, amma ana samun abubuwan da yake gaskiya ɗan kaɗan har yau. Abin da yasa Allah subhanahu wataala ya kake ganin littafin nan aka bar su, don Allah ya soke su, amma ana samun gefe-gefe kalmomi na Allah a ciki gami da garwayan da suka yi. To kuma mutum ya hangi halin Yahudawa misali, zai san akwai sauran abubuwa wanda yake na Allah cikin rayuwarsu har yau. Zaka tadda Yahude ya bar gemun shi bai aske ba. Wannan daga ina ya same shi? Daga cikin wannan littafin, wannan daga cikin faɗin Allah ne. Zaka samu Yahude yanzu haka ba sa yadda su ci yankan nasara wanda ake shaƙe. Wannan nasaran shaƙewa suke fa. In an shaƙe dabba hatta mutu, sannan kawai a fede a ci gaba da ci. Mushe ne a gurin mu musulmi, dole a yanka. To su ma Yahuda yanka suke, ba sa yarda da shaƙewa. Daga ina suka ɗauko shi? Daga sauran abin da yake mai kyau. Haka kuma gefe gefe abubuwa da yawa wanda in ka hanga ka samu suna da saura. Kuma ga abubuwan da suka ƙara na ƙarya mai yawa yana nan, wanda suke cewa su ne yan Allah, sauran mutane dubayi ne su kaza, da abubuwa da yawan da Allah ya mana bayani cikin Qur'ani. Allah ya kare mu. Yan wa musulmi, ta zo Nana Khadija, kowane lokaci tana tunani, to yaushe zai fito, mene alamun shi, ina za a san shi, wa ya sani. To amma da abin dai tana tunanin shi kowane lokaci. Yan wa musulmi, kuma Nana Khadija abin da kuka sani ne, Allah ya mata mai hali ce, tana da kasuwanci, tana da fatake, suna zuwa ƙasar Sham su saida su sayo kowane lokaci. Ko mutane da yawa yaranta suna aiki wajen ta, ta aika su su je su yi, su je su zo. Ana nan dai sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun san yayi suna da inkiya guda biyu a Makka banda Muhammadu. Da me yayi suna? As-sadiq al-amin. As-sadiq mai gaskiya, sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya, ko a wasa baya ƙarya, ko yana wasa da mutum in ya faɗi maganar da ya faɗi gaskiya ce, dan ba irin wasan mu ba.
Wanda misali mutum zai zo ya ce an yi kaza, sai ka firgita ce a'a ba yi ba, wasa nake, kaga ƙarya ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasa yake sai ya faɗi magana wadda a cikin wasan ma gaskiya ce, sai kai ne ka fahimta ba haka ba. Kamar misali da ya ga wata tsohuwa sai ya ce inna ai tsofi ba sa shiga aljanna, sai ta fashe da kuka. To ka za mu yi to haka haka Allah ya ce tsofi ba sa shiga aljanna. Da ya ga ta fara kuka sai ya ce ki tafo inna, ai budurwa za a mai da ki, Allah mai da ki budurwa ki zama yarinya ya 16 sannan ki shiga aljanna. Kaga kuma wannan magana ba ƙarya a ciki. Haka wasan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Idan haka as-sadiq al-amin ko mai aminci. Mutanen Makka masu gaba da shi, masu yaƙin shi suna ka ajiya gurin shi. Duba yan uwa musulmi. To ai daren hijira me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakanta Ali radiyallahu anhu a gidan shi ya ce ka zauna kar ka tafi sai ka mai da kayan mutane? To ai wa'annan mutanen masu kayan ai su ne suka matsa mishin, su ne suka kore, amma duk da haka wannan nawa ne ka mai da mishi nashi, wannan ajiyar wane ce, wannan ajiyar wane, in ka mai da komai na kowa ka bashi nashi sannan ka iso ka biyo ba mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yanzu in ya zo yana kira kowa ya karɓi nashi sai a san manufar shi, yana da niyyar shi ko so ake a tafi sirri dan kar su sani. To haka ya faru, ya tafi shi sallallahu alaihi wasallam, kuma Ali radiyallahu anhu ya cika biya mu kowa ya bai shi, sannan ya bi ya hijira zuwa Madina. As-sadiqul amin. To ta ji wannan ana kewan kinkiya da shi, take cewa mutanen da suke zuwa fatauci tana samun wani dan wa'ansu ha'inci, wa'ansu yaudara, wa'ansu abubuwa, gashi an bashi albashin shi a yaje ya kasuwa ci, kuma tana da yaron ta mai sara, yana tare yaron ta ne yana tare sai yana ga abin da ake yi, in sun zo su ce mutumin nan yana da ha'inci, ya ɗauki kaza, yayi wani kaza da kaza. Na biyu na uku ana nan da ana canja wa'ansu, sai ta ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce to wannan da ake ta ya kamata, ta kire shi ta ce zan ba kuma abin da nake ba su linki zan baka, in ina ba su 10 kai 20 zan baka, so nake ka tafi tare ka fatauci ka je ka sai. Annabi yadda. Kuma kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da haka ake cewa ya kamata kowane musulmi ya zama yana da sana'a. Annabawa ga su manya manyan mutane, Allah ya dora musu nauyi, amma duk da nauyin da yake saman kansu suna da sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaro yana ƙarami yayi kiwon awaki, yana kiyo tun farko, kiyo da abin da zai ci ba kuɗi ba, ka ci ka sha kawai shine kiyon. Ana nan har aka yi ana baka albashi yana kiyo sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma yayi kasuwanci amma cikin gari babu fatauci. To yanzu gashi kuma zai fara fatauci, zai tafi ƙasar Sham. So ɗaya ya tafi ƙasar Sham yana ƙarami, yayin da Yahudawan Sham suka gane alamun annabci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tsoratar ammin shi Abu Talib baban Ali radiyallahu anhu, suka ce wannan yaron kai maza maza ka mai da shi garin su, Yahudawa in sun gani suka gane abin da muka gane mai yiwa su cuce shi. Don haka su sun ga alamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alamun annabci tun yana ƙarami sallallahu alaihi wasallam. Shine to wai komo to tun wannan bai ƙara zuwa ba. To gashi ta biyu zai tafi, suka shirya za ta bashi linki, aka bashi wannan, in kuma Maisara yana tare da shi yaron Khadija radiyallahu anha, saboda ya hangi halin. To da suka kama tafiya a hanya, Maisara ya ga hali da wanda bai taba gani ba da sauran mutanen da sai ya zamna da su. Shine ya magana ya ce cewa ga sadauki, ga hali mai kyau, ga ladabi, ga iya magana, ga gaskiya, ga amana, ba ha'inci. Yake ta shi bai taba aiki da wani ba kamar shi. To sai niyya a zuciyar shi ce in Allah wannan fa a tafiya ne, ya ce in mun je mun komo lafiya zan faɗa ma wance, ma'ana uwar gidan shi Khadija radiyallahu anha, zan faɗa mata in ce mutumin nan ni ban taɓa ganin ba wani kamar shi, saboda halaye masu kyau, iya zama, magana mai daɗi. Mu kanmu yake cewa mu bayi zama yake da mu, yana magana da mu kamar mutane ne manyan mutane, baya rena kowa sallallahu alaihi wasallam. To ya faɗi a zuciyar shi ya ce in mun komo lafiya zan faɗa mata wannan magana. Wannan a hanya ne ta tafiya. Suna isa akwai gurin da suke zango su huta, to gurin nan kuma kasuwa ne, to akwai cikowa. Annabi yake shiga cikin taron nan bai san haka, shi ya so can gefe ya ware shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Suka ware can shi kadai ya samu bishiya sai ya zauna a ƙarƙashin ta yana hutu da Maisara tare da shi, kusa da wani rahib. Rahib su ne malaman Yahudawa, suna da khalwa, gurin da yake tsare kan shi ya tabautar Allah, yana tabautar Allah baya fita. Sune ne ake cewa sauma, ba church ba, gurin da suke bautar Allah, wannan masallacin su ne, wannan kowa ma yana shiga, amma wannan guri ne kaman gida ne nashi ba mai wa'ansu ma sun kai halin da suke tsammanin ya tsare kan shi baya fita da gidan nan sai mutuwa. Gidan nan shine komai shi. Wannan shine wa'ansu musulmi suka ɗauka suka sa a musulunci. A ce wai mutum ya zo masallaci ana nan wai malimtar shi har ta kai ya bar sallar farilla, ya tsare kanshi a gida, ya koma can ba mai zuwa, ya shiga halwa ba mai zuwan shi, ba mai shiga gurin shi sai wane da wane, wai yana tsammani ya kai. Daga ina suka ɗauko ta? Daga aikin Yahuda da Nasara. Addinin musulunci babu haka, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kullum muna tare, masallaci ya haɗa mu, kasuwa ta haɗa mu, bautar Allah kuma in kashe gidanka cikin dare kai tai har safe, wannan shine gurin bautar Allah ka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gani ya san abin da kake yi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Da ya ga suka zamna ƙarƙashin bishiyar nan sai ya duba, akwai wasu alamu da ya karanta wanda sauran mutane ba sani ba, shi ya sani. Sai ya sauko ya ce ma Maisara, kai ina ganin kana zuwa Amma wannan na tare da kai ban taɓa ganin shi ba, wane ne shi? Sai ya ce wannan daga cikin mutanen Makka ne, ba Quraishi ne, ya zo saboda fatauci kaza ya faɗi. Sai kuma ya tambayoyi abin da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gimsu sai ce haba, ai bishiyan nan ba mai zama ƙarƙashin ta sai Annabi, daman zangon annabawa ne. To mutumin nan ya ware ya kare ko ina ya tafi nesa, ya zaɓi wannan gurin ya zo ya zauna. To shi kuma Allah ya ganar da shi ya sani. Wannan ba cikin ilmin ghaibu ba ne, abubuwa ne karanta alamu wanda in ya hange kalamun nan ya gansu sannan sai ya ce haka ya faru. To yanzu ku ce na biyu, gashi ya ga halaye masu kyau Maisara, ya ga iya zama da mutane, ya ga magana mai daɗi, kuma ya ji maganar rahibin nan ya ce, rahibin ya ce ba mai zama ƙarƙashin bishiyar nan sai Annabi. Saboda wannan mutumin nan na yi tsammanin ko shine annabin ƙarshe, dan shi ma ba zai ce ba ya tabbar ya sani, ya ce ina tsammanin don alamomin mai wa aikatari, to amma dai ina tsammanin wannan shine annabin ƙarshe wanda muka karanta an ce zai fito kaza da kaza. To ta biyu kenan ya ji Maisara. Bayan haka kuma ya gimsu yana nan yana cewa in dai an koma zai je ya faɗa ma uwar gidan shi abin da ya gani. Ko da suka sauka kasuwa za su yi kwanaki suna saida abubuwan da suka mafi yawa abin da suke ɗauka daga nan fata ce. Mutanen Makka saboda yawan yanka da ake yi a lokacin haji, fata tana da oba, tana da yawa a gurin su. Mutanen can su kuma suna da buƙatar fata, jeman ma an je mai a tafi da ita su saida. Su kuma suna buƙatar wasu abubuwa daga can su so su kawo Makka. Ba mu da gonaki mu Makka, duk abin da ku sani iccen marmari wani abubuwa da yawa ana buƙatar su. Daga zuwa aka kai a dare ɗaya duk sai aka sayi abun kuma da linkin kuɗi. Sai Maisara yake cewa ka duba wani tawfiki, da in muka zo wahala muke ka mu saida, dan da nan mun saida. Ana nan washe gari sai suka ga abun kadarar da suke so suka saye ta arha, suka loda akan raƙuma suka komo zuwa Makka. To yanzu kuma an kamo hanyar komowa, gashi kuma fa'ida ta uku, tawfiqi, Allah ya musu buɗi, sun saida da sauri, sun saya da sauri, babu wata wahala, da sun kamo hanyar zuwa. Ana nan kuma a hanyar zuwa sai kuma ya gani wani guri rana ta yi, ga zafin rana, sai ga gajimare ko kuma hadari yana zuwa saman suna tafiya, yana yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam lema inuwa. In sun tsaya hadarin ne ya tsaya, in an tafi yana tare da su. To dai shi dai Allah ya mai buɗi ya kula da haka. In duk sanda aka zo in an tsaya a wani guri an yi zango, hadarin ya tsaya su yi zango su huta, babu wata wahala, zafin rana, ga inuwa tare da su, lema su tana tafi tare da su, ikon Allah. To da sannu sannu dai har suka zo kusa da Makka, sai ya ce to yanzu wannan alamar da na gani ina son ita ma ta gani da kanta, kaka zan yanzu ta gani. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Maisara ya ce tunda mun zo kusan Makka an ce marar zahran, marar zahran kuma nan wajen umra ne, umra. Ya ce to tunda mun zo kusa kai ka shiga gaba ka isa, ka je ka ce mata abin da yayi, mu ko muna nan tafi, mu za mu koro sauran raƙumma, ka je ka huta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba ya iso, ko da yayi gaba ya tafi sai hadarin ya bi shi kadai. Ka gani abin da yake tsammani ya zama gaskiya. Mai yiwa saboda nan mu taro ne, misali mun kai ko mu huɗu ko mu biyar, ba mu san ba nawa ne, to amma yanzu dai mun samu akili tun da ya bi shi, ma'ana to abin gaskiya ne. Kuma na biyu, in ta gan shi can ta yi maraba da shi, ita ma ta gani, dan in na zo in ce kin ga abin da na gani, ashe haka ko ya faru, saboda gidanta a saman dutse yake, duk wanda ya zo daga nesa tana ganin shi. To daga can ya zo mai raƙumi, ta ce tana ce ma mata na tare da ita ga wani mai raƙumi ya zo yana gudu sauri, kuma ga hadari kamar tafe yake tare da shi, duk inda ya dama yana tafe, in ya hagu yana tafe da shi. Da ya iso sai ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗa mata abin. To ana nan ana nan, ina Maisara ce suna kusa suna tafe. Da ya zo shi ma ya faɗa mata duk abin da ya gani. Dan wa musulmi ku duba can farko rahib ya ce mata ku yi ƙoƙari ku matan nan ba bauta magunki ba, ku je ku wani ku ta zama matar annabin wannan ƙarshe. Kuma gashi wannan labarin ya zo an faɗa mata. A ganin kuwa tunanin me za ta yi? Barakallahu fik, za ta yi tunanin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ya iso, kuma gashi in duniya take so an yi riba da yawa, in amana take so ga Maisara ce bai taɓa ganin mutum bai amini kamar shi. Kuma ashe zaɓen nan da ta yi sadiqul amin yayi daidai, as-sadiqul amin lailai. Duk wanda yake so ya kasuwanci, wa musulmi, kana da wani sirri, kana da ka nemi mai tsoron Allah mai amana, kakka nemi mai riba da yawa. Ko da inda wani yana da amana, ko da riba kaɗan ce ya fi maka, tunda inda mutum yana da tsoron Allah ba zai yaudare ka ba, zai yi cin zalin ka ba. Amma in ka je ka haɗa gwiwa kuka yi kai tijara da wani marasa tsoron Allah, ku baka san me zai faru ba, tunda in ka ba da baya baka san me zai ɗauka, me san me zai ɓoye ba, shine ya kamata. To ƴan uwan musulmi, yanzu tana tunani ka za ta fito, kuma abu ne yana da wuya mace ta zo ta ce wani zo aure ni, to kaka za a fito ma wannan maganar. To sai Allah ya mata budi. Tana da wata abokiyar ta tsofuwa sunanta Nafisa, ta faɗa mata ce wannan kaza da kaza da kaza, kuma gaskiya ina son in aure shi, amma yana da wuya ka ce wani wani zo ka aure ni mace. Sai ta ce ni na san ka zan yi. Shine ta wannan ta zo ta ce ɗana a hanzu baka yi aure ba? Sai ce ina, ai ba ni da abin aure, ban shiri ba, ba ni da, yana buƙatar sadaki, yana buƙatar aba. Sai ce to in ka samu wadda za ta aure ka duk wannan abun, tana da dukiya, tana da kyau, tana da ladabi, kuma mai yiwa ka santa ma, mai kaza da kaza, sifofi masu kyau, kuma ba za babu wani babu wata wahala in dai ka.
Yadda kawai ni zan ya ce mata wace ce, sai ta ce Khadija. Sai ta ce Khadija ni fa yaron ta ne yanzu na zo da fataucin ta da kaza. Ce a in dai kana so ni kawai zan shiga gaba abun in je in tabo ta in ji. Bai sa abin da aka yi ba. To ta shiga gaba, abin da ya Allah ya waffaka aka sasanta. Abu Talib baban Ali radiyallahu ya shiga gaba, ya je gurin babanta aka zauna aka daura aure, kamar daura auren da ake yau, saboda a jahiliya an yi bayani can suna da aure irin namu na yau, wanda wani zai zo ya ce ina son diyarka ga ɗana, ya ce an baka, a ɗaura aure a tafi. Kaga irin auren yau ga sadaki. Kuma akwai irin auren na jahiliya can wanda musulunci bai yarda da shi ba, wanda wala iyad billah wa ansu muna musu tsoron kasu je su kamata, wanda za a je a ce wai mace ɗaya wai mutum huɗu suna neman ta ko uku. Wannan aikin jahiliya ne. Da an ce wani yana neman ce khalas ba mai shiga, sai ko an ya aure ta ka nemi wata, in kuma ta bar shi ta ce bata son shi ko ya barta sannan ka zo. Amma wai yau ta zo ta ga wani ya ganta ya fita, washe gari wani ya zo ya zauna da ita ya ganta, washe gari wani ya zo. Wannan abun na jahiliya ne. So irin shi ne da suke yi a jahiliya. Sai ka tadda wata sun zo sun taru da wannan har akai wal iyad billahi gwarin takalmi. Wannan aikin jahiliya ne. To an zo an su musulmi suna haka, Allah kare mu kare musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abu na jahiliya ne. Amma aka daura aure, na Khadija radiyallahu anha matar annabi ce sallallahu alaihi wa sallam ta farko, shekara ta 40 sanda aka daura auren, shekara annabi sallallahu alaihi wasallam 25, kuma suna nan tare har alamun annabci ya fara fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani abokin shawara sai ita. Don abin da ya damu da shi yana faɗi, abin da yake gani, dan kafin annabci ya zo abubuwa da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gani. Wa yake shawara da ita? Ina tafiya dutse ya min rinka gaida ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai dutse yana nan, in annabi ya wuce ya gaida shi, ya waiwaya duba dutse ne mai maganar, ba wani ba mutum ba. Wani abubuwa da suke faruwa duk annabin ya gani, har ma a lokacin shi yana tsoron aikin aljannu ne, ya gani ko aljannu ne suke so su ɗauki hankalin shi sallallahu alaihi wasallam, dan haka yake tsoron haka in ya gani. To amma dai ana nan tafe har wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da suke Makka suna damuwar shi mafi yawa. Ana nan ana ta bauta magunki. Shi san wannan bautar gunki abu ne ba mai kyau ba. Sun kewaye ɗakin Allah Ka'aba, a cikin Ka'aba akwai gunki, saman Ka'aba an girka gunki, a kewaye da shi gunki, ana nan ana ta yi, ba abin da za a yi sai an je gurin gunki ana ta bautar gunki. Masu shan giya ga suna ana ta sha, masu caca suna ta caca, masu karɓan kuɗin ruwa ka ba da 10 ka amshi 20 ko 15 ana ta yi dai. Gidaje ga su can an daza, wal iyadu billah, na yan iska, yan zina, haka halin yake. To wannan abin yana bata mishi rai. To abin da ya kamata sai ya fita daga garin ya je can kogon Hira. Duk wannan lokacin fa na Khadija matar annabi ce, ya hau sama ya je ya buya, ya yi nesa daga wannan bacin ran da yake gani kullum, kuma babu a hannun shi wani dalili wanda zai hana, kuma ba shi da wani ilimi wanda zai ce wannan abin ba kyau, amma a zuciyar shi ya san abin ba shi da kyau. Kai da hankalinka Allah ya sa kai mutum ne cikakke, kana da hankali, ka zo ka duka ma kututturen bishiya ko dutse ka rinka shafar shi ka ce ya baka, dutsen nan shi zai baka wani abu, abin nan baya da kyau. To kaka za a fito bai sani ba. Shine ma'anar tafsirin a wa wajadaka dallan fahada. Dallan ma'ana ya bata, ya rasa inda gaskiya take, fahada sai Allah ya shirye shi, annabci ya zo. To ya shiga cikin kogon nan ya yi zaman shi, ya ɗauki abincin mako ya tsare kanshi, ya yi ta bautar Allah, ya ce Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasai shi ya cancanta a bauta mai, ko ma ina yake, ko da yake ban san inda yake ba, amma wanda ya halicce ni shi ya kamata in bauta mishi. Ban san inda yake, ban san ka zan yi bautar ba, amma shi ya kamata in yi ma. Abin da yake kenan, kuma da abin da ya samu wanda yake na gaskiya daga mutanen da addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda annabi Isma'il ya kawo shi Makka, wanda iyaye da kakanni suka ta bautar Allah da shi, wanda wa'annan suka ɗauko gunki, Amr ibn Luhai ya kawo ya batar da mutane, suka saki addinin iyayensu suka kama bautar gunki, abin ya lalace, aka saki wannan abun. To sauran abun nan akwai shi sauran gurin wa'ansu mutane, shine aka ci gaba gurin wa'ansu kamar da za ku je. To annabi yana nan, yana nan kullun ya tsare kanshi. Abu da ya dame shi abu biyu, abin halin dangin shi a Makka da halin abubuwan da yake gani, yana tsoron ko aljani ne. In ya tafi can abincin mako, in ya abincin da ruwa ya kare sannan ya sauko ya karɓi wani, sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin ta tausaya mishi sauko wannan ya zo, sai ta aika yaro ya kai mishi dan kare zo. Har ya kai wani lokaci sai ta aika yaran ta kurin kula da shi, kar ko wani dabban jeji ko kuma wani abu ya bi shi je, saboda ba shi da takobi, haka yake tafiya. Duk tana kula da mijinta radiyallahu anha daga nesa, shi bai san ma ana yi ba, tana aika yara suna kangen shi, shi kuma ina ya tafi ya hau kan kogen nan, ba inda ya tafi can yake, yana nan ya shiga cikin kogon nan baya fita, a nan yake zama lokaci mai nisa. To ana nan me ya faru? Sai lokaci yayi, shekarun sun cika 40 sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ko Jibril alaihi salam Cikin kogon nan gurin da ya saba, ya zo ya riƙe Annabi sallallahu ya matse shi, ya rungume Annabi. To ku duba mala'ika Jibril, ku duba halittar shi, girman shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da fika-fiki 600. In ya fito da halittar shi wanda Allah ya mai, ya tare duniyar duka, gabas da yamma, kudu da arewa, duk abu ɗaya ne. Girma wani abun tsoron shi ma fa dan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wani mu in ya ga haka mutuwa zai kan tsoro. To abin da ya faru, Annabi ya gan shi kuma ya matse shi, ya ce mai iqra, ka karanta. Ce ma ana bi qari, ni ban koyi ba rubutu, ban koyi baki ba. Sai wanda ya tsaya ya koyi baki ɗaya biyu sannan za a ce karanta. To wanda bai koyi baki ba bai iya karatu ba. Ya ce ban iya ba. Ya ƙara matse shi na biyu, na uku, shi kuma yana nufi ka karanta da baki, ba karatu ba na sanin baki. Sai ya ce mai iqra.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم.
To da ya ga ji maganan nan, ya haddace amma ya tsorata, jikin shi ya ɗauki mazari, yana jin ɗari. Ya sauko daga wannan kogin ya zo gida yana cewa zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, ku rufe ni da bargo, ina jin ɗari nake ji, ɗari nake ji. Nana Khadija radiyallahu anha ta ɗauko bargo ta rufe shi. Me ka gani? Ya faɗa mata abin da ya gani. Sai da ta bari yayi kwance bacci ya ɗauke shi, sai ta sa tufanta ta tafi gudun wani ɗan uwanta sunan shi Waraqa ibn Nawfal. Dan wa da ɗan ƙani suke, amma mutum ne tsofo ya manyanta, an ce har ya makanta. Shi kuma wannan mutumin nan wanda ya dake yana ta bauta ma Allah da addinin Annabi Isa alaihi salam, yani ma'ana ya karanta al-Injil da kyau, bana sare ne a lokacin nan addinin gaskiya ne, shine addinin gaskiya. Ta je gurin shi ta ce dan uwana, ga abin da ya faru, mijina kaza da kaza yake gani da kaza da kaza. Shi kuma kamar da wancan na Sham ya gani, ya san lokacin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi ma ya sani. To amma bai san ba inda zai fito, amma an ce cikin Makka, kuma dan Makka ne, ga sifofin shi, maraya ne, baban shi zai mutu tun yana cikin mahaifiyar shi, kaza da kaza, sifofi dai wanda kuka san sifar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun sani, a rubuce a Injil, a rubuce a Taurat. Ko da ta faɗi sai ya ce a bashi ya taho ya tambaye shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya zo wajen shi, ya mai tambayoyi, duk ya faɗa mai. Sai ce magana nan da ka faɗi ta gwada alamar wannan wanda ya matsin kanan Jibril ne alaihi salam. Wannan Jibril nan shine Allah ya aiko ma Annabi Musa, shine Allah ya aiko ma Annabi Isa. To wannan magana za ta gwada kenan kai annabin ƙarshen da ake cewa kai ne. Sai ya ci yatsa yake kash, da ma ni sarmayi ne, ina da ƙarfin jikina, yayin da ka fito in nan dan in taimaka maka mu yi da gaske, saboda ka fito dan za a gwagwarmai, za a yi tashin hankali, abin zai kai a takura maka har a kore ka da garin ku. Sai Annabi ce a kore ni da garin namu, garin iyayena da aka haife ni? Ce eh, haka zai faru. La ilaha illallah. Sai kuma yake cewa da dai ina da in ko da ina tsofo, in dai wannan abin ya tafo gare ka, ka fito, to zan taimaka maka gwargwadon ƙarfi na. Dan kwana biyu dan kaɗan sai mutumin ya mutu. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin musulmin ƙwarai ne, dan ana ƙirga musulmi wannan mutumin a sahi ciki, ko dan niyyar shi, in ka fito zan taimaka maka, zan tsaya da kai, zan yi kaza. To ya mutu kafin Annabi ya fito, Annabi a yaɗa shi, a fara gwagwarmaya da kafirai. Duk dai muna magana sirar Nana Khadija. Yan uwa musulmi, ku duba duk wannan ƙoƙarin ta ne, ta je nan, ta je nan, tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mai dukiya ce, mai hali ne. Da aka fara da'awa, dukiyar ta duka dukiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake safi sabilillah ba buƙata, ba maganar dukiya ta dukiyarka, eh muke ita take ba da. Wani takura da ake yi, wani taimaka, wani diyar ta wa'ansu har lokacin da aka tsare su a Shi'b Amir, da kafirai suka hada kai duka suka musu takunkumi, ba za a sayi ba, ba za a saida musu ba, za a auri nasu ba, za a aurar ba, ba za a kaza ba, suka tsare kansu a nan. Har wani lokacin mafi yawa dukiyar ta a nan ta halaka, ta yi ta badawa, ta yi ta har ya kai babu komai, aka dinga cin ganyen bishiya. Wasu wane suka shiga wannan Shi'ib din suka tsare kansu? Duka musulmi wanda suka musulunta da dangin Annabi, har wanda ba musulunta ba, saboda ci aka ku miƙo ɗanku mu kashe muku. To ka za mu miƙa ɗanmu? Suka ce muna tare da shi, ba za mu miƙa shi ba, har wanda ba musulunta ba suna cikin kafircin fa kale musulmi. Da haka ake cewa Bani Hashim kansu a haɗe yake. Su wane Bani Hashim? Dangin Annabi. Da musulmi da kafiri in aka taru duka su haɗa ɗaya, sai mutum ɗaya ware daga cikin Bani Hashim. Don haka Allah ya la'ane shi cikin Qur'ani. Abu Lahab wa yake ga baban Annabi? Wa ga baban Annabi, saboda ya girmi Abdullah. Shine Allah ya bayani cikin surar Tabbat, da shi da matar shi Ummu Jamil la'anannu. Kuma Allah ya ce
سيصلى نارا ذات لهب.
Zai shiga wuta mai harce.
وامرأته حمالة الحطب.
Ita kuma matar shi hammalatul hatab, an ce tana ɗaukan kaya, an ce tana ɗaukan abubuwa. Tafsiri da aka ce ta saka ta zo cikin dare ta jera kaya a ƙofar Annabi, da ya fito ta haka dan bai sani ba cikin duhu. Aikin da take.
في جيدها حبل من مسد.
To fi jidiha hablum min masad, wuyan ta za a rataye ta daga igiya a cikin jahannama, azabar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a mata. To an komo, Nana Khadija ta gimsu mijinta shine annabin ƙarshe.
Tun ma kahin ya faɗa mata shi, tun shi bai san magana annabcin ba, tun alamun na farko can wanda ta ji shekaru masu nisa, abubuwan nan duk ta tara su yana cikin kanta, yanzu ta gimsu cewar an to in ya fito aka fara gurmaya ya samu wani mai taimaka mishi fiye da ita, dan haka babu. An ce dan haka ake cewa farkon wanda ya musulunta Nana Khadija, farkon wanda ya sallah tare da annabi Nana Khadija, cikin maza Abubakar, cikin yara Aliyu radiyallahu anhu, cikin bayi Zaid ibn Haritha wanda ake cewa Zaid ibn Muhammadin sallallahu alaihi wasallam a jahiliya. Wannan shine kuma annabi sallallahu alaihi wasallam abinda na wuce shine a wajen aure ya yanka raƙumi biyu yayi walima sallallahu alaihi wasallam, kuma ana son haka ta faru. Kuma lokacin auren da aka taro abinda kuka sani na biki da wane duk an yi na murna akan al'adunsu da Laraba a lokacin. Sai kuma ake tausayin cewar kash da mahaifan shi suna nan da sun yi murna. To aka ce ai Abu Talib mahaifi ne, Abu Talib mahaifin annabi, baban annabi, baba yake ga annabi, tunda wa yake ga Abdullahi. To amma ina mahaifiya? Sai aka yi katari Halimatu Sadiya ta ka ziyara Makka. La ilaha illallah. Katari aka yi ba wanda ya kire ta. Ta zo lokacin bikin sai ta yi murna, ta tafi gurin wannan bikin, sai aka ce ai ga mahaifiyar ango Halimatu, ita ta bashi mama. Shekara biyun nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha maman Halimatu Sadiya. Ga ta iso, ta samu biki an yi da ita, da ta tashi komawa Khadija radiyallahu anha kan murna ta ware awaki 40 ta bata, ta ce ta kora ta tafi da su, tunda ke mahaifiyar mijina ne a wajen shayar mama. Shine ta kora ta tafi da su garinta, ta yi murna. Yan musulmi, Nana Khadija radiyallahu anha diyan annabi duka wanda kuka sani ita ta haife su, sai ɗaya Ibrahim shine ku yangashi sadaka ama ita ta haife shi. Amma diyan annabi duka wanda kuka sani Nana Khadija radiyallahu anha ita ta haife su. Kuma kun sani kamar da aka yi bayanin jerin su, wa'ansu sun ce Alqasim shine dan farko, bayan Zainab, bayan Ummu Kalthum, bayan Ruqayya, Fatima. Cikin mata Fatima ita ce karama radiyallahu anha, Umm al-Hasan wal Husain. Sannan kuma bayan haka kuma At-Tahir, At-Tayyib, Abdullah, duk wannan sunan mutum ɗaya ne. Abdullah wannan shi cikin musulunci aka haife shi, sanda aka haife Abdullah musulunci ya zo, amma ya mutu yana ƙarami. Ibrahim shi ma ya mutu yana jinjiri. Al-Qasim shi ma tun farko. Wanda suka rayu har suka yi aure suka hayayyafa su ne matan Zainab, Umm Kalthum, Ruqayya, Fatima radiyallahu anhum jami'an. Wannan duka diyan annabi daga Khadija, dan kusan falalatta. Shine wani lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yaban bayan shekaru har gaba lokacin Nana Aisha da sauran matan shi, duk sanda ya tuno da Nana Khadija sai mata addu'a. Wani lokaci in ya tuno da ita sai ya je so rago yanka ya sadakar, ya ce ladan nata. To wannan abun ya sa kishi a wajen zuciyar Nana Aisha, sai ta faɗi magana, amma ita kanta ta ji ciwon faɗin. Take cewa ka dame mu kowane lokaci, wance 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 da Allah ya baka abin da ya fita, wance tsofuwa ta tafiyar ta, kai ko da Allah ya baka budurwu. Sai annabi ya tashi yayi faɗa, suka ce har gashin kanshi ya fito haka kan bacin rai. Sai ce wallahi Allah bai ban ba wanda ya fita, duk wanda suka zo dai su biyo bayan ta, ba wallahi ba a bani wanda ya fita. To rantsuwa annabi ko wallahi ba a bani wanda yake sama da ita, sai dai su biyo bayan ta. Kuma na ɗaya kenan. Na biyu, duk diyana ita ta haife su, duk mata na ba wanda ta haifu. Kun san ko mace wadda ta haifu ita ce abun yabo. Duk cikin ku ina diyan ku suke, su kada ita ce duk diyan da wance da wance da wane da wane, duk diyana daga ita ne. Bayan haka cikin ku yayin da na fito na ce musulunci, duk mutane duniya na aka ce ƙarya kake, ita ta fito ta ce gaskiya kake. Kowa ya shige gidan shi ya ɓuya, ta zo ta taimaka mini. Kowa ya riƙe dukiyar shi, ta fito dukiyar ta ta ba da. Kuma ku ce wani tafi, kun ce an baka. Daga nan Nana Aisha ce daga yau ba mu ƙara magana abin da ya shafi Nana Khadija, mun san mazaunin mu, mun san mazauninta, saboda kowa ya san mazauninta. Radiyallahu an Khadija wa radiyallahu an sa'iri zawjatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan insha Allah kuma sai mu yi bayani mako mai zuwa in Allah ya kai mu abin da ya shafi ƙarshen sirar Khadija. Za mu magana falalatta, kuma za mu yi magana abubuwan da suka faru a cikin Shi'b Amir da aka tsare su shekarun nan guda uku. Kuma insha Allah kafin kuma mu ci gaba da bayanin sirar Sauda bint Zam'a radiyallahu anha. Muna nan dai da bayanin da muka fara na tarihin Nana Khadija radiyallahu anha, Ummul mu'minin Khadija bint Khuwailid radiyallahu anha, matar annabi ta farko wadda annabi ya aura tun gabanin annabci ya taho, wanda muka ji bayanin ta mako da ya wuce. Cikon bayani yan wa musulmi, kamar da muka ji, ita ce farkon wadda ta yi sallah cikin musulmi gaba ɗaya, saboda ko da aka sauko sallah annabi ya yi sallah, to na biyu wanda ya sallah na Khadija radiyallahu anha. Kuma na Khadija radiyallahu anha, kamar da muka bayani mako da ya wuce, Allah ya bambanta ta ko kuma ya bambanta ta da wa'ansu sifofi wanda ta bambanta akan sauran matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata kishiya ba, ita ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin shi har ta duniya. Kuma haka Ali radiyallahu anhu yayi madiyarta Fatima.
Zahra radiyallahu anha. Ita ma bai mata kishiya ba har ta mutu. Bayan ta mutu, Ali radiyallahu ya auri mata masu yawa. To amma yayin da tana da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri wata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai auri wata ba tare da Nana Khadija radiyallahu anha. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam diyan shi duka maza da mata, ku duba matan da Annabi ya aura kamar uku, 13, amma ba wadda ta haifu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Nana Khadija radiyallahu anha. Duk diyan shi da mazan da matan daga wajen Ummul Mu'minin Khadija radiyallahu anha, sai da ɗaya shine Ibrahim, wannan kuma daga sadaka yake, Mariya al-Qibtiyya wadda ta zo daga Masar, ita ce sadaka take, kuma ita ce mahaifiyar Ibrahim dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma in aka yi maganar wancan wanda muka yi maganar su, Al-Qasim shine na farko babban su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Mai bi mishi kuma Zainab, haka Ruqayya da Umm Kalthum, karamar su Fatima radiyallahu anha. Kuma kuna ji ana Abdullah, kuna ji ana cewa At-Tayyib, da Abdullah da At-Tayyib duk ɗaya ne. Shi sunan shi Abdullah, kuma ana kiran shi At-Tayyib, ana kiran shi At-Tahir. Da abin da ta bambanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu nisa ummati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Khadija. Duk cikin mata ita tafi alheri, ita ce ta ɗaya. Kuma wannan zabi ne na Allah. Allah ya fifita ta, ya zaɓe ta akan sauran matan shi. Kuma abin da kuka saurara mako da ya wuce za ku san ya cancanta ta zama ta ɗaya. Ita ce kun gani da duk ta wannan gwagwarman da aka yi na farko farkon musulunci da ita aka yi, dukiyarta, wahalar jininta, duk abin da aka yi tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske. Khadija radiyallahu anha tana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske fiye da inda kuke tsammani. Annabin ya faɗi zance ta gaskanta, ba ta bincike, radiyallahu anha. Kamar da Abubakar radiyallahu anhu yayi suna, in ya ce kaza to za a yi, in ko ya ce ayi kaza za a yi ne, ba sai an yi bincike ba, sai an ce ba me yasa. Dan kun gani can tarihi zai gwada, kuma za mu karanta muku cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka bata mishi rai. Akwai wani lokaci har ya za'ala, ya fusata, ya fita da gidan shi wata bai shigo gidajen su ba saboda wasu abubuwa na duniya. Bayan haka kuma suka tuba, suka je suka nemi gafara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya komo gidan shi. To amma haka bai faru ba lokacin Nana Khadija radiyallahu anha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so shi take, tana girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kowace cikin mata. Dan haka Nana Aisha radiyallahu anha da ta so ta gani ta fifita kanta akan Nana Khadija, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wani darasi wanda muka karanta da ya wuce. Yayi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi Allah bai taɓa bani mace ba kamar Khadija, dan ma ki fidda ranki, kan ma ki ce zaki gama kanki da ita, tafi ƙarfinki. Kuma da rantsuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar daga nan ta san kanta sai dai ta biyo baya, amma Khadija radiyallahu anha ta wuce gaba. Allah ya mata rahma, Allah ya sa ta huta a gidan aljanna. Khadija radiyallahu anha duk abin da ta ga Annabi yana so, ka hanya buɗe baki batta yadda ta ce ba ya ce ba ni, saboda girmama shi. In dai ta hangi abin nan yana so. Ɗaya daga cikin shi wanda aka bayyana, tana da bawanta sunan shi Zaid ibn Haritha, wanda kuma kuka san bayanin shi, ba haka ya zama Zaid ibn Muhammad, ana cewa Zaid ibn Muhammad da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai da shi dan shi. To Zaid ɗin nan fa bawa ne, to yaron Khadija ne. To sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula da wannan yaron Zaid akan yana cikin bauta fiye da sauran bayi. Da ta hangi haka sai ta zo wajen Annabi ta ce wannan ba na baka shi, kafin ya buɗe baki. Kuma wannan yana gwada Nana Khadija radiyallahu anha duk abin da Annabi yake so shi take yi, ba ta son sai ya buɗe baki ya ce a bashi kaza ko yana son kaza, radiyallahu anha. To wannan Zaid sai ya zamanto milkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tunda an bashi. To shine kuma bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dan jin daɗin biyayyar Zaid ya mai da shi Zaid ibn Muhammad, sai ake ta kiran shi Zaid dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kafin musulunci. Dan haka shi ma yana cikin farkon wanda ya musulunta cikin bayi, saboda yana kusa da Annabi, abin da duk Annabi yake shi ake yi. Duk abubuwan da kuka sani na farkon kiran musulunci, Zaid yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya musulunta, komai da shi ake yi. Kuma saboda wannan ɗaukakar daga bauta sai Allah ya bambanta shi, ya zamanto cikin sahabbai, duk sahabban da kuka sani ba sahabi ɗaya wanda Allah ya ambata da sunan shi cikin Qur'ani sai Zaid. Kuma wannan daraja ce Allah ya bashi da ɗaukaka saboda biyayya da yima Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nana Khadija radiyallahu anha, Jibril alaihi salam, mu yanzu zaman da muke, duk wanda aka ce ga sarkin garin nan ko sarkin garinmu ya aiko mishi gaisuwa, ce a kai da wane dan wane, wannan gaisuwa in ta zo ko bai ba ko ba, wani abin ɗaukaka ne da alfahari cikin mutane. Sarkin gari ya san da zamana, gashi har ya aiko min gaisuwa, abu ne na alfahari. To Nana Khadija radiyallahu anha, Jibril alaihi salam, shugaban mala'iku gaba ɗaya, wanda halittar shi tafi duniyan nan linki 1000 halittar da Allah ya mishi, fika-fiki 600, mala'ikun nan duka yaran shi ne, shi yake cewa ayi kaza, a bar kaza, kar ayi kaza. Kuma mala'iku suna da kowane yana da iyaka, ba wani mala'iki ma mai tsallaka iyakan shi. To ba mai isa kusa da Allah sai mala'ika Jibril alaihi salam, shi ma yana da iyaka. To amma Amma shi ya fi kusa da Ubangiji subhanahu wataala, duk da girman shi da ɗaukakar shi, bawa ne daga bayan Allah, kamar da muke nu bayan Allah ne. To shi yake aiko sallama ya ce ma Annabi, aje a gaida mini na Khadija, a ce ina gaida ta. Yan wa musulmi, wannan abin ɗaukaka ne gare ta. Ai sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wadda aka ce haka ta faru gare, ko da yake an samu riwaya daga Nana Aisha radiyallahu anha, Jibril ya taɓa gaida ta. To amma to gashi ya gaida Khadija radiyallahu anha, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa mata, ya ce Jibril na gaida ki, kuma ya ce albishirinki. Albishiri da me? Ya ce gidanki wanda Allah ya gina miki cikin aljanna gida ne wanda aka yi na allu'lu'u, ba gidan laka ba ko na siminti, a lu'lu'u wanda guda ɗaya kamar haka tafi zinariya fa tsada. Guda ɗaya wadda take kamar lemu, in aka faɗa maka kuɗin ta sai ta kai kuɗi ne mai yawa. To gidan duka na allu'lu irin na aljanna, ba na duniya ba. Wannan gidan na Khadija radiyallahu anha, Allah ya gina mata cikin gidan aljanna. Kuma wanda ya shiga gidan nan ya mai da ƙofa ya rufe, duk rigimar da za a waje, duk yayin da za a shi bai ji. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda yake wannan gidan na Khadija radiyallahu anha wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mata alƙawali, ya ce wannan gida ne nata, kuma ba wahala ciki, ba tashin hankali, ba ciyo, ba wani abu wanda zai dame ka. Wannan gidan na Khadija radiyallahu anha wanda Jibril alaihi salam ya kawo albishiri gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya faɗa mata gidan da Allah ya gina mata cikin aljanna. Na Khadija radiyallahu anha ita ce gamda muka ce khairu nisa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da wa aka samu wani bayani dan wani lokaci da Nana Fatima ta yi rashin lafiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ta. To yana so faɗa mata magana, mara lafiya an zo ana magana mai daɗi dan ya ji daɗin jikin shi, sai ya ce mata, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ki ce ki khairu nisa'il alamin, duka halittu mata, cikin matan da Allah halitta ke ce ta ɗaya. Sai ta ce, ya Rasulullah, ta ce babanta, to ai can ka ce Maryam bint Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ka ce khairu nisa'il alam. Sai Annabi ya ce khairu nisa' alami zamaniha, ita ce mafi alheri cikin matan zamaninta. Mahaifiyarki Khadija radiyallahu anha ita ce khairu nisa matan zamanin nan. To in aka da na farko da na ƙarshe, to ke ce cikin su. Wannan ɗaukakar diyatta ya Annabi na Fatima radiyallahu anha, Umm al-Hasan wal Husain. Na Khadija radiyallahu anha yayin da ta rasu shekarunta sun kai 65, ta girma. Kuma shekarar da ta mutu samman sunanta shekarar amul huzn, kamar a ce shekarar bakin ciki da rabuwa da mi, da rabuwa da masoya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya da rabuwa da Ummul mu'minin Khadija radiyallahu anha. Kuma a wannan shekarar Abu Talib, baban Aliyu radiyallahu anhu, shi ma ya mutu. Sai zamanto shekara ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsanani, kuma mutane sun tausaya duka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rabu da masoyan shi masu kare shi guda biyu, wanda duk sharrin da Qurayshawa suke zuwa su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, biyun nan suna kare shi: matar shi Ummul mu'minin Khadija radiyallahu anha, da kuma wan baban shi shine Abu Talib, baban Ali radiyallahu an, shi ma haka yake kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya fito sai ya ce sai ni na mutu sana a taba shi, ba wanda ya isa ya isa ga ɗan nan nawa, haka yake cewa. Kuma yana son shi fiye da diyan shi wanda su ne diyan shi na tsatson shi wanda ya haifa. Yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Amma kudura Allah subhanahu wa ta'ala, kun gani ya mutu bai musulunta ba. Wannan shine ƙarshen darasin abin da ya shafi Nana Khadija radiyallahu anha. Kuma sai mako mai zuwa in Allah ya kai da ranmu sai mu zo mu tattauna abin da ya shafi tarihin Ummul mu'minin Sauda, Saudatu ko Saude wanda muke cewa da Hausa, kuma mu ji ita menene tarihin ta. Muna fata Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya taimaka muna, kuma Allah ya ba mu sa'ar mu faɗi daidai, kurakuran mu Allah ya gafarta muna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
A farkon yaban bara na gaishe da uwar gida, ina gaida ke uwar gidan Annabi Sayyada Khadija, domin da dukiya kika ayyada da'awar Rasulullahi manzo mai sammu ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata yan Annabi mu ku ne.
Farkon musulunta dai Nana Khadija ce, shuma gaban dukkan mata Khadija ce. Wannan maganar da na faɗa fata manzan mu ce, matsayi irin na Khadija samun sakalla ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku.
Mata 'yan annabi mu ‘ya'yanku ne.
Ke ce Rasulullahi ke faman yaba, domin zaman da kuka yi bai ga aibinki ba, kun taimaka wa annabi kin huce gaba, kin ba da dukiyarki don addininmu ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata 'yan annabi mu ‘ya'yanku ne.
Cikin matan annabi ke ce uwar gida, ke ce uwar ‘ya'yan annabi su shida, ke ce fa wadda Allahu ya gina wa gida a cikin aljanna musamman gidanki ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata 'yan annabi mu ‘ya'yanku ne.
Ke ce mahaifiyar Alkasim da Fatima, ke ce mahaifiyar Tayyibun Tahir kuma, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsumi ita ma, su su shidan nan Khadija du ‘ya'yanki ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata 'yan annabi mu ‘ya'yanku ne.
Ke ce mahaifiyar Alkasim da Fatima, ke ce mahaifiyar Tayyibu Tahir kuma, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsumi ita ma, su su shidan nan Khadija duk ‘ya'yanki ne.
Iyayen muminai muna gaishe da ku, mata 'yan annabi mu ‘ya'yanku ne.
Uwar muminai Khadija, dole na gaishe da ke, domin kwa Allah ya aiko a gaida ke, kuma gashi manzon Allah ya yarda da ke, ƙaunar ki babar mu Khadija farillar.
Dan uwa mai sauraro, kamar yadda muke fatan zaka kasance tare da mu cikin wannan jerin gwanan tarihi mai albarka. Mai sauraro, ba tare da tsawaitawa ba, za mu koro maka kaɗan daga cikin rukunan kasakasan da muka kammala cikin harshen Hausa na shehin malami Sheikh Umar Abdullahi Hausawi, wanda aka fi sani da Sheikh Rajab. Allah ya kiyaye mana shi ya kuma ƙara masa tsawon kwana, wanda sun ƙunshi ƙasar na farko, rukunin kasakasai akan alamomin tashin alkiyama, wato asharatus sa'a, cikin kasakasai 16. Na biyu, rukunin kasakasai akan tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wato asiratun nabawiyya, cikin kasakasai 12. Sai kuma wannan rukunin na tarihin halifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama guda huɗu cikin kasakasai takwas. Sai kuma kasakasai masu fitowa nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda, ciki akwai rukunin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato hadiyun nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu kuma rukunin sahabbai 10 da aka yi wa bishara da aljanna, tarihinsu da kuma rayuwarsu, wato al'asharatul mubashsharuna bil janna. Na uku kuma rukunin hudubobin juma'a da darussan ilimi da kuma laccoci. Da fatan kuma za ku kasance tare da mu, tare kuma da taimakawa da dukkan nau'i na taimako domin yaɗa wannan gagarumin aiki na alheri a gida da waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya shirya zuwa aikata aikin alheri to kamar shine ya aikata aiki. Masu sauraro, domin neman ƙarin bayani game da waɗannan kasakasai, kuna iya buga lambar tarho 0501370 295 ta Abul Walid, ko kuma ku ziyarce mu a masallacin Juma'a na Amira Munira da ke kan titin Shari'il Mansur a garin Makka, ƙasar Saudiya. Godiya ta musamman ga shehin malami Sheikh Umar ibn Abdullah Hausawi, wanda aka fi sani da Sheikh Rajab, wanda limami ne na masallacin Juma'a na Amira Munira da ke kan titin Share Mansur a garin Makkatul Mukarrama a ƙasar Saudiya, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai fitattu da suke gudanar da wa'azuzzuka cikin harshen Hausa a ƙasar Saudiya, wanda yana da darussuka masu yawa da huɗubobi da kuma wa'azuzzuka da sauransu. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin ƙoƙarin da yake yi na gudunmawa wa wannan addini, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya.